Majalisar Tsaron Ƙasar Mamaya ta amince da aiwatar da wani gagarumin sabon farmakin soji a kan Iran, wanda aka sanya wa suna aikin bugun ƙarfe, ma'ana Operation Iron Strike. Rahotanni sun nuna cewa taron Majalisar Ministocin ƙasar mamaya ya ɗauki aƙalla sa'o'i 5 suna tattauna yiwuwar kaiwa Iran farmaki, sai dai har yanzu ba ayyana ranar da za a kai wannan farmaki ba ko kuma lokaci. An hangi jirage na ɗaukar kaya na sojin Amurka ƙirar Boeing C-17 da dama suna sauka a sansanin sojin Amurka da ke a ƙasar Jordan cikin sa'o'i kaɗan da suka gabata. A cewar mai sharhin, wannan ne karo na farko wanda ya kamata Iran ta kammala duk abin ta fara ta ɓangaren siyasa da kuma ɓangaren tsaro, domin wani gagarumin al'amari mai tsanani zai iya tunkararta nan ba da jimawa ba. Mai kawo wannan rahoto yana ɗaya daga cikin manya-manya jigajigai na cibiyar sadarwa ta Rasha, Muhammad Safiyuddin. Shi ya bayyana wannan rahoton. Babban mai sharhi na cibiyar jarida ta Rasha, Muhammad Safiyuddin, shi ya sake fitar da yanayin al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Muhammad Safiyuddin ya sake jaddada cewa da yiwuwar gagarumin rikici zai barke tsakanin ƙasashe guda biyun nan ba da jimawa ba, kuma da amincewar Majalisar Tsaron Ƙasar Mamayan da ta bayar akan wani sabon aiki na soji da ta raɗa masa suna aikin bugun ƙarfi. Wannan yana nuna cewa Tel Aviv tana shirin ɗaukar matakai masu nauyi, ko da yake har yanzu ba a fayyace rana da kuma daidai lokacin da za a kai wannan farmaki ba. A tsawon majalisar da ministocin suka tattauna ba su fitar da wannan lokaci ba, amma lallai sun sa hale kamar yadda rahoton ya nuna. Ya yi nuni da irin tsananin muhawara da kuma girman hatsarin da ke tattare da wannan shawara da suka yanke. Magana da take nuna cewa ya kamata a ce a wannan karo Iran ta kammala duk abin da ta fara yana nuna matsin lamba daga ɓangaren masu goyon bayan tsauraran matakai da kuma wato musamman ganin cewa irin jerin rikice-rikice da suka gabata ya kasance masu tsanani a ɓangarori guda biyun, tun daga farmaki na ɓangaren leƙen asiri da kuma yaƙin baka da kuma na bayan fage zuwa barazana ta kai farmaki kai tsaye. To wannan al'amari ne wanda aka riga da aka shirya shi, bai kamata a ce an ci gaba da jan kafa ba kamar yadda Safiyuddin yake magana a kai. A taƙaice dai, wannan yanki na Gabas ta Tsakiya yana fuskantar wani mawuyacin lokaci inda kuskuren lissafi kaɗan zai iya haifar da wani gagarumin rigima mai faɗi wanda ba wai kaɗai ƙasar mamaya da Iran zai shafa ba, har da manyan ƙasashe da za su iya tsunduma a cikin wannan takaddama. Idan kuma al'amarin ya zama na cewa ya saisaita, haka ake fata. Abin jira a gani shine ko hanyoyin diflomasiyya za su iya samun damar dakatar da wannan rikici ko kuwa duniya za ta fuskanci wannan sabon babi na tashin hankali. Wannan dai tattaunawa da suka yi sun yi ta ne a jiya, 4 ga watan 1 na shekara ta 2026, yayin da manazarta suna bayani akan cewa wannan shekara ce mai tsauri, mai tsanani ƙwarai da gaske, wanda za a ga sabbin al'amura fiye da waɗanda aka gani a baya. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan asiri da ya tonu a tattaunawa da aka yi na shirya kaiwa Iran gagarumin farmaki? Wace shawara za ku bai wa Iran? Shin ta jira sai an kawo mata ne ko kuma a'a ita ta fara riga malam masallaci? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.